Iya jahilai ne kawai za a zauna ana yaudararsa da cewa wai dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam radiyallahu anhum ne, su dukkansu adilai ne. Iya wa'inda ba su san menene addini ba, menene ma'anan a ce addini ya hana abu ko ya halasta, wa'inda duk ba su san wannan ma'anar ba, to su ne kaɗai za a zauna ana buga ƙwaƙwalwa da sunan dukkanin sahabban Annabi wai radiyallahu anhum ne. Saboda doka yanzu ko ta mutum ɗan adam, doka ko ta mutum ɗan adam ko ta ƙasa ko ma dai menene, ba ta da istisna'i wajen ɗabbakawa. Duk wanda ya laifi za a ce maka me za a hukunta shi, cewa ma ake babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Yau ko da shugaban ƙasa ne zai yi wa ƙasa laifi, bai wuce a kama sa a hukunta sa ƙarƙashin dokokin ƙasa ba. Kun ga shugaban ƙasa shine uban ƙasa gaba ɗaya, to ko shine zai yi laifi, to bai wuce a kama shi a hukunta shi ƙarƙashin doka ba. Inda muna gani kana iya kai ƙaran shugaban ƙasa kotu lafiya lau, wato doka tana aiki kan kowa ne ma damar an ajiye ta. Amma me zai sa addinin Musulunci kuma da ya fi kowane irin halitta adalci ya zama kuma shi a cikin adalcinsa akwai son kai? A ce maka kar ka sha giya, addini ya haramta shan giya, sannan kuma ka sha giya saboda kai ɗan babanka ne ko ɗan mamanka ne, sai a ce ai ba fa ka tuba ba, ba tuba kai ba kafin ka mutu, a'a ka mutu kana shan giyanka kuma cikin hayyacinka da gangan ka san Allah ya haramta, sai ka sha giya, amma saboda kai ɗan babanka ne sai kawai sai a ce maka ai wato kai ba za a hukunta ka ba, kai ga ɗan babanka. Su kuma sauran da ba su da uba kamar naka da suka sha giya, su kuma sai a hukunta su. Ina adalci yake a wannan lamarin? Me nake so na nuna mana shine ba daga baki na ba, ba in ji ni ba, zan sa muku bidiyon ku ji. Da karan kansu suke faɗin cewa da yawa daga cikin sahabban Annabi akwai waɗanda suka yi zina, sannan akwai waɗanda suke shan giya, kamar yadda za mu kalla tare da ku.
الصحابة من شرب الخمر فأقيم عليه الحد، الصحابة من زنى فأقيم عليه الحد، هذه كبائر، ومع ذلك نحن نقول رضي الله عنهم هؤلاء.
نعيمان كان يضحك رسول الله، لكنه كان ينسى نفسه ويقع في شرب الخمر.
ثم أتينا بطعام فأكلنا، ثم أتينا بالشراب فشرب معاوية، ثم ناول أبي، ثم قال: ما شربته منذ حرمه رسول الله صلى الله عليه
وسلم. في صحابة زنوا، ممكن يقتل، ممكن يشرب الخمر، وكم من الصحابة شربوا الخمر؟ في 3 4 100% موجودين في الأحاديث الثابتة.
معروف في ذلك الوقت وهو النبيذ، وقد كان عمر بن الخطاب يشربه، وكان عدد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتورعون منه.
مدى صحة حديث الصحابي الذي أدمن شرب الخمر فحديث ثابت صحيح.
أحد الصحابة رضي الله تعالى عنهم كان شابا محبا للنبي صلى الله عليه وسلم، كان مبتلى بشرب الخمر، فكان يؤتى به مرارا إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام فيجلد.
To yanzu kun ji abin da wa'innan suke faɗa, malamai ne daban-daban ga sanan kowa yayi magana, kuma hadisin shan giya sun ce sahih ya inganta. To shin ta yaya zan yadda cewa a cikin sahabban Annabi akwai wanda ke shan giya, akwai wanda suke zina, kuma sai in yadda cewa dukkan su adilai ne? Yau limamin masallacin garinku, limamin masallacin unguwanku, ba ma sai babban masallacin garinku ba, idan da al'umma za su san yana shan giya sun daina bin shi sallah. To balantana kuma sahabi, waɗanda wai su ake kallo a matsayin fuskar addinin Musulunci, kuma da yawan wasu abubuwan da musulunci da ake amfani da su a musulunci yanzu mafi yawan al'umma an samo daga wajen ire-iren waɗannan sahabban ne, dukkanin su radiyallahu anhu. Ce ai kar kai magana kawai, sahabban Annabi ne, ai saboda su sahabban Annabi ne shi yasa an yi ɗauke musu. Ba wani sahabin Annabi, ba ma daga sahabin Annabi ba, ko yaya yake alakarsa da Annabi, idan bai bi Allah ba, ba yadda za a aikace min ai shi kawai saboda shi wane ne, ba wannan magana, Allah bai san wannan ba. Amma yau da mu ne muka faɗa, to da ka ji magana, amma dai yanzu ai kun gani da bakin su sun fito suna faɗa. To yanzu kai in kai ba daƙiƙi ba ne, sai ka zauna ka ci gaba da yadda ana ce maka duk sahabban Annabi adilai ne, ka zauna kana goyon bayan su kuma kana kin iyalan gidan manzon Allah, wa'inda ba a taɓa samun ɗaya daga cikin su da irin wa'innan makamancin irin wannan kuskuren ba ko yaya. Sai kai kuma ka je saboda wa'incan mutanen a samu wani ya kashe Husaini, jikan manzon Allah da Allah Annabi ya ce su ne shugabannin gidan aljanna, sai kuma kai ka zo kana ce mai radiyallahu anhu, kuma kai kana tare da shi, wato ya kashe Husaini a banza. Kashe Husaini da ya kashe Husaini a kawai zai tashi lahira kuma shikenan da shi da Husaini duk su shiga aljanna. Habba bawan Allah, me kake, me a kwakwalwanka, me a kwakwalwanka? Mutum sahabi ya kashe sahabi, sannan sai ya zama dukkansu suna da falala ɗaya, amma daga ƙarshe kuma in aka je lahira sai ta tabbata cewa ai ya kashe ba komai ma.
Sahabin da ya kashe, ai ya kashe ba komai, ai tunda shi ma sahabi ne, to zai iya kashe sahabi dan uwan shi kuma dukansu aljanna za su je. Ina ake wannan addinin? Dan Allah, ko addinin da kafirai suka ƙirƙira kaji suna wannan? Addinin kafirawa wanda suka ƙirƙira da kansu suke bi, kai kaji akwai irin wannan a ciki? Akwai irin wannan kwaɗan? To Allah ya sa mu dace.